Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce ya ƙi amincewa da biyan kuɗin fansa naira miliyan 300 da masu garkuwa da mutane suka nema a lokacin da suka sace 'yan uwansa a shekarar 2020, wato 2019. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare tsohon shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata Ɗanladi Umar a gidan gyaran hali na Kuje. Jami'an sojin Najeriya da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro sun samu nasarar murƙushe 'yan bindiga wato takwas a jihar Katsina, yayin da wasu 'yan ta'addar Lakurawa suka hallaka manoma biyu tare da raunata wani ɗaya a wani hari da suka kai ƙauyen Baidi da ke ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Alhamis 24 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana cewa ya ƙi amincewa da biyan kuɗin fansa naira miliyan 300 da masu garkuwa da mutane suka nema a lokacin da suka sace 'yan uwansa a shekarar 2019. Ya bayyana cewa ya zaɓi ƙin tattaunawa da masu aikata laifin ne domin kada ya ƙarfafa gwiwar faɗaɗa munanar wato mummunar ɗabi'ar nan ta garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Gwamnan ya bayyana cewa shawarar tasa ta samo asali ne daga tabbacin da yake da shi na cewa biyan kuɗin fansa yana ƙara baiwa ƙungiyoyin masu laifi ƙwarin gwiwar ci gaba da sace bayin Allahn da ba su ji ba su gani ba. Lawal ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin da yake jawabi a wurin taron kafar yaɗa labarai ta Arise News da This Day da aka gudanar a birnin tarayya Abuja. A wurin taron ya kuma sabunta kiransa na ƙarfafa wato na kafa 'yan sandan jihohi a matsayin wani ɓangare na faɗi tashin da ake yi na magance matsalar rashin tsaro a faɗin ƙasar. A cewar gwamnan, masu garkuwa da mutane sun nemi naira miliyan 300 domin sakin 'yan uwansa, amma ya ƙi amincewa ya tattauna da su ko ya biya kuɗin. Ya ce bayan ƙin biyan kuɗin, daga ƙarshe masu garkuwar suka saki 'yan uwan nasa bayan sun kwashe kusan watanni 3 a tsare. Lawal ya jaddada cewa abin da ya fuskanta wato ya fuskanta ya ƙara tabbatar masa da imanin cewa biyan kuɗin fansa yana ƙarfafa gwiwar ƙungiyoyin masu aikata laifuka ne kuma yana rura wutar ci gaba da garkuwa da mutane. Gwamnan ya bayyana cewa idan masu garkuwa da mutane suka fuskanci cewa ba za su iya samun kuɗi daga wajen 'yan uwan waɗanda suka sace ko gwamnati ba, za su karaya daga ci gaba da garkuwa da mutane. Gwamnan ya jaddada cewa a matsayinsa wato matsayinsa ba zai canza ba tun a shekarun baya, yana mai cewa ba zai taɓa tattaunawa da masu laifi wato da masu laifi ba ko kuma ya biya su kuɗin fansa. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da zunzurutun kuɗi naira miliyan 400 wato biliyan 403.1 ga asusun tallafawa 'yan sandan Najeriya domin ƙarfafa aikin ɗan sanda da tallafawa yaƙi da ta'addanci da garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan tsawon shekaru 2. Majalisar ta kuma amince da naira biliyan 170.1 don kafa wato don kasafin kuɗin shekarar 2025 na asusun 'yan sanda da kuma naira biliyan 233 na kasafin kuɗin shekarar 2026. Kasafin kuɗin shekarar 2026 aka amince da shi ya ƙunshi kuɗaɗen da ma'aikata ke kashewa da manyan ayyuka da kuma kuɗaɗen da ake kashewa da nufin inganta ayyukan rundunar 'yan sandan Najeriya. 'Yan majalisar sun bayyana ƙwarin gwiwar cewa kuɗaɗen za su inganta samar da muhimman kayan aiki da horo da sauran kayayyakin da ake buƙata domin ƙarfafa ayyukan tsaro da magance matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun yawaitar aikata laifuka a Najeriya, inda 'yan ƙasar ke kira ga hukumomi da su tsaurara matakan tsaro a ƙasar. A gefe guda kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wata shawara Ta doka ga Majalisar Dattawa da ke neman yin gyara a tsarin shari'ar laifuka ta ƙasar ta hanyar sokewa da sake kafa Hukumar Kula da Shari'ar Manyan Laifuka ta ƙasa. Dokar da aka gabatar na neman soke Dokar Gudanar da Shari'ar Laifuka ta shekarar 2015 tare da maye gurbinta da Dokar Gudanar da Shari'ar Laifuka ta 2026 a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa tsarin shari'ar laifukan ƙasar. Muhimmin abin da wato ke cikin ƙudurin shi ne kafa majalisar da za ta sanya ido kan yadda ake aiwatar da dokar a kotuna a babban birnin tarayya Abuja da sauran kotunan tarayya da ke faɗin ƙasar nan. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa majalisar, Shugaba Tinubu ya ce an tsara dokar da ake shirin yi ne domin magance giɓin da ke cikin hanyoyin gudanar da wato gudanarwa da kuma ƙalubalen da suka daɗe suna kawo cikas ga gaggauta yanke hukunci. A cewar shugaban ƙasar, ƙudurin yana neman daidaita tsarin shari'ar manyan laifuka ta Najeriya da sauye-sauyen zamani ta hanyar inganta amfani da fasaha, fito da sabbin matakai da kuma inganta aiwatar da dokar ta hannun hukumomin da abin ya shafa. Ƙudurin dokar da aka tsara zai fuskanci nazarin doka daga Kwamitin Majalisar Dattawa kan 'Yancin ɗan Adam da Shari'a da kuma Al'amuran Shari'a. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Maitama da ke birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin tsare tsohon shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata Ɗanladi Umar a gidan gyaran hali na Kuje. Mai Shari'a Peter Kekemeke ne ya yi wato ya yi umarnin tsarewar bisa tuhumar da ake yi wa Umar a gaban kotun ta hannun Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta EFCC kan zargin wato kan zarge-zarge huɗu na karya ƙa'idojin aiki lokacin da yana shugabancin kotun na CCT. EFCC ta yi zargin cewa a shekarar 2021 ya yi amfani da asusun bankin matarsa wajen karɓar Naira miliyan 5 daga hannun ɗan kwangila da aka ɗauko don yin aikin fenti a shelkwatar kotun da ke Abuja. Ta kuma yi zargin cewa a ranar 25 ga watan Janairun 2024 Umar ɗin ya kuma yi amfani da asusun bankin matarsa wajen karɓar Naira miliyan 6 daga wajen wani ɗan kwangilar da aka baiwa aikin wato zamanantar da kotun ta CCT. An kuma tuhume shi da umartar wani ɗan kwangilar da biyan kuɗin makaranta Naira miliyan 2.43 a Jami'ar Baze da ke Abuja. Sai dai Ɗanladi Umar dukka ya musanta waɗannan zarge-zarge da ake yi masa. Sai dai bayan yin umarnin tsare shi a gidan gyaran hali, Mai Shari'a Kekemeke ya ɗage zaman sauraron ƙarar har zuwa ranar 15 ga watan Yulin 2026 don sauraron buƙatar neman beli. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ne zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Jami'an rundunar sojin Najeriya haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro sun samu nasarar murƙushe 'yan ta'adda takwas a jihar Katsina. Rundunar sojin ta ce aikin nasu ya biyo bayan samun wasu bayanan sirri cewa 'yan ta'addar masu biyayya ga shugabansu Idi Abasu Aiki suna shirin tare hanyar wato Kakumi zuwa Guga domin kai hari. Ta cikin wani jawabi mai ɗauke da sa hannu, wato cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na runduna ta 17, Kaftin Abayomi Adisa, ta ce jami'an tsaron sun yi aikin cikin gaggawa wanda ya kai ga daƙile 'yan ta'adda daga kai harin. Ya ce jami'an nasu sun farwa 'yan ta'adda ne da ke tafe a kan babura biyar, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar takwas daga cikinsu. Adisa ya ce sun kuma ƙara bincikawa zuwa yankin, inda suka samu bindiga ƙirar AK-47 biyu da kuma baburan hawa masu ƙafa biyu guda biyar da 'yan ta'adda ke amfani da su, inda kuma suka miƙa kayan da suka samo zuwa ofishin 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Bakori a jihar. A ƙarshe ya ce wato bayanan sirri sun shaida musu cewa 'yan ta'addan na shirin kai harin ɗaukar fansa ne ga al'ummar garuruwan Kakumi, Guga, unguwar Ɗan Shuni, Ƙwai da sauran maƙwabtan garuruwan yankin. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan ta'addan Boko Haram ne sun kai hari ƙauyen Lokomani da ke ƙaramar hukumar Ngala a jihar Borno, inda suka ƙone ofishin 'yan sanda da cibiyar kula da lafiya matakin farko ta jihar. Majiyoyi sun ce harin ya biyo bayan yunƙurin da 'yan ta'addan suka yi na ƙwace sansanin soji da ke Lokogome, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar wato soji ɗaya. Jami'in yaɗa labarai na rundunar Operation Haɗin Kai da ke yankin Arewa maso Gabas, Muhammad Gwani, ya bayyana cewa dakarun sojin sun yi nasarar daƙile harin duk da cewa motoci biyu na yaƙi da wasu kayan aikin rundunar sun lalace. A cewarsa, dakarun Operation Haɗin Kai da ke aiki wato a Lokomani sun daƙile harin haɗin gwiwa da manyan wato da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka kai. Ya ce duk da cewa maharan sun samu nasarar kutsawa wani ɓangare na katangar tsaron sansanin wato yayin artabu, dakarun sun sake tsara wato tsare kansu cikin gaggawa, inda suka fatattaki maharan suka kashe da dama daga cikinsu, yayin da sauran suka tsere ɗauke da raunukan harbin bindiga. Sai dai ya tabbatar da cewa soji ɗaya ya rasa ransa a yayin harin. Gwani ya ƙara da cewa jami'an Operation Fansan Yamma na ci gaba da gudanar da hare-haren da suka haɗa da ayyukan bincike da ceto, bayanan sirri da haɗin gwiwar jami'an tsaro domin hana ƙungiyoyin ta'addanci ci gaba da gudanar da ayyukansu a yankin Arewa maso Gabas. Ya ce a ranar 17 ga watan Yulin 2000 wato 7 ga watan Yulin 2026, dakarun Bataliya ta 115 yayin wani sumame na bincike da ceto a ƙaramar hukumar Askira Uba sun yi nasarar kuɓutar da wasu mutane biyu da aka yi garkuwa da su daga maɓoyar 'yan ta'adda. A yayin sumamen, dakarun sun kuma ƙwato kuɗi har naira miliyan 1.200 waɗanda ake zargi kuɗaɗen da aka samu ne daga ayyukan ta'addanci, tare da kayan abinci da sauran kayayyakin aiki da ake kyautata zaton na amfani wato 'yan ta'addan na amfani da su ne wajen tallafawa ayyukansu. Rundunar ta Operation Haɗin Kai ta jaddada cewa za ta ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyoyin ta'addanci domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankin Arewa maso Gabas. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan Lakurawa ne sun kashe manoma biyu tare da raunata wani ɗaya a wani hari da suka kai ƙauyen Baire da ke ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto a ranar Alhamis. Majiyoyi a yankin sun ce waɗanda harin ya rutsa da su suna aiki ne a gonakinsu yayin da maharan suka kai musu hari da misalin ƙarfe 10 na safe. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce An fara kaiwa biyu daga cikin manoman hari ne a yayin da suke tsaka da aiki tare, inda suka buɗe musu wuta. Daga bisani ɗaya daga cikin manoman ya mutu nan take, yayin da ɗayan kuma ya samu rauni a ƙafarsa kuma aka garzaya da shi babban asibitin Tangaza domin yi masa magani. Mazaunin yankin ya ƙara da cewa daga baya an gano gawar wani manomi wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu a harin zuwa biyu. Shi ma wani mazaunin Tangaza ya yi zargin cewa 'yan ta'addan sun sha gargaɗin manoma kan yin aiki a gonakinsu. Majiyar ta ce maharan sun yi wa mutanen barazanar kada su je gonakinsu a makon da ya gabata, inda suka ce za su kai wato suka kai hari ƙauyen Madarare da ke unguwar Raka, inda suka harbe mutane biyu. Yayin da aka yi ƙoƙarin ji daga hukumo wato rundunar 'yan sandan jihar Sokoto bai samu ba, sakamakon mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ahmad Rufa'i bai ce komai ba dangane da lamarin. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.